Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta, wacce aka fi sani da Miss Zozo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ajiyar zuciya ta sauke ta kakaro murmushi tana ɗan lanƙwasa yatsunta. Gaba ɗaya tunanin Hafiz ya shiga zagaye mata ƙwaƙwalwa. Tambayoyi ne suka shiga ta rattako mata a kai. Kalaman da Habib ya faɗa ne suka dawo da ita daga duniyar da ta tafi. Dalal. What I short of describing how beautiful you make me feel. I just want to let you know that you own all my heart. Ina son ki, ina son ki sosai. Na gano hakan tun kwanakin baya da nake ta tunanin ki, Dalal. Ki ce wani abu. Za ki amince ki karɓi ƙoƙon barar soyayyar yayanki? Idan ma baki amince ba, ki gaya min yanzu. Kar ki ji komai, babu abin da zai raba zumuncinmu. Dan baki amince ba, ki ce wani abu. Daskarewa Dalal ta har ya ƙarasa fakin motar, bai kashe ba, AC na ta yi. Gefe ɗaya kuma waƙar Shata ce ke tashi a hankali. Ajiyar zuciya ta sauke ƙatuwa. Har mun zo, mun zo. Yaya to, yes or no? Yaya to, yes or no? Yau yaushe ne? Yau Talata, please ki amsa min. Mutum zai ce baya son ɗan uwansa musulmi ne? Is that a yes or no? Please. Dalal, ki ce wani abu. Shiru ta yi domin a halin yanzu ba za ta iya yanke hukunci ba, duk da tana jin wani abu game da shi da ta kasa tantance so ne ko kuwa. Fita ya buɗe mata murfin motar haɗi da zaro akwatinta a baya. Magana nake. Yes oh. Ka bani lokaci. Idan na baki, ina fatan ba za ki rejecting ɗina ba. Ta samu kanta da ɗaga kai alamun i, insha Allah, okay, I will take that as yes. Ba wani maganar no daga baya. Murmushi ta saboda Habib ko cikin ɓacin rai kake dole ya saka dariya. Har ciki ya raka ta yana mai jan akwatin nata. Ta shige tana mai ɗaga masa hannu, shi kuma ya koma ya ja mota yana tuƙi da hannu ɗaya. Ɗaya kuma yana mai zana wa Hafiz message kan ya yi confessing soyayyarsa, kuma ga duk alamu ya dace. Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja, Arrivals. Tun da ya sako ƙafarsa wajen tambarin arrivals yake jin wani yanayi na daban a zuciyarsa. Wata iriyar iska ce ta shiga kaɗawa. Limshe idanunsa ya yi ya buɗe su akan mutanen da ke wurgawa, kowa janye da akwatinsa. Hajiya Ziyada da su Basma na daga bayansa. Ma, ba kya jin sanyi? Ya juya yana tambayar mahaifiyar, wato mariƙiyarsa Hajiya Ziyada da ke gyara wa Basma hular kanta. Ah no, ko jikin ne? Ma, water, water. Bushira ta shiga bubbuga ƙafarta tana jan jakar Hajiya Ziyada. Kun cika fitina wallahi, ba yanzu kuka sha ruwa a flight ba. Oya mu je, ga wani water dispenser can. Hafiz, zauna ka huta kafin mu dawo. Zama ya kan kujera yana mai jingina da kansa a jikin kujera. Wayarsa ya janyo ya kunna, text message ɗin Habib ya shigo. Tsayawa yana karantawa, murmushi ya ɗan ya masa reply da "Congrats, best of luck." Wayar da ta ciro a jaka, ɗayan hannun tana mai jan akwatinta, ɗaya ta riƙe wayar ta da handkerchief ɗinta mai kyau da shi. Pink mai zanen strawberry. Bakin spectacles ta zaro ta zura a fuskarta. Ummi ta kira take shaida mata ta iso. Yanayin yadda wani sanyi ke ratsa ta ne yasa ta takure waje ɗaya tana amsa wayar Umma. Tana gama wayar ta maida ta aljihu, sai dai lokacin da handkerchief ɗin iska ta kaɗa shi, bai tsaya ko ina ba sai fuskar Hafizullah. Yana sanye cikin ƙananan kaya, ya ɗora cap a kansa, cap a kansa. I'm so sorry, I'm so sorry. Tunda ta fara magana ya tsaya yana kallon fuskarta. Ta saka glasses baki, baka gane wace ce, amma yanayin fuskarta da muryar kai har ma da ƙamshin shampoo ɗinta haɗi da turaruka da lipstick ɗinta duk irin na Dalal ɗinsa ne. Sa hannu ta yi za ta karɓi handkerchief ɗin, ya riƙo hannun nata gaba ɗaya yana ƙoƙarin zare glasses ɗinta. Strawberry shampoo, Calvin Klein perfume, green tea lipstick. Have we met before? Da sauri ta juyo da kanta tana girgiza shi, gashi electric shocking ɗin da ke ɗawainiya da su biyun ya hargitsa ta kamar haɗuwarsu ta farko. Kamar zai yi kuka ya sake riƙo hannunta, tana ta ƙoƙarin ya sake ta yaƙi.
Mutumin naku kansa ya zauce, yau ga mai kama da Dalal ɗinsa. Please, have we met before? Ƙin amsa shi ta yi, hakan ya sa ya sake tambayar ta cikin harshen Spanish. No. Ganin zai gano ta da gaske, ta yi hanzarin fuske hannunta tana zabga masa harara. Kai wane irin mutum ne? Kana wani yare da ban san shi ba? Ka tambaya na amsa ka, ban san ka ba. Bakinsa a buɗe ya tsaya yana kallon ta. Zare glasses ɗin idanunsa yayi ya tsaya yana kallon yadda take ta sauri har tana tuntuɓe ta fice. Dalal, you cannot fool me. Tana fita ta tarar da wanda aka ce zai ɗauke ta, da sauri ta shiga cikin motar. Shi kuma ya ja suka tafi. Hafiz yana can a sandare a tsaye, haka Hajiya Ziyada ta dawo ta same shi. Me kake a tsaye? Ba komai ma. Ya amsa mata yana karɓar jakar hannunta ya riƙe. Girgiza kai Hajiya Ziyada ta yi domin ta san dama ko da wani abun ma ba faɗa zai yi ba. Haka halin Hafizullah yake, shi yasa ba a hayaniya da shi. Suna fita suna samu wanda ma ta kira ya ɗauke su zuwa unguwarsu. Ya ɗauke su zuwa unguwar su ƙawar ma da za ta karɓi saƙo. Tun da ta shiga mota direba ya ja take ajiyar zuciya tana mai bin hannun nata da Hafiz ya riƙe da kallo. Ta bayan motar ta shiga leƙawa ko za ta hango shi. Oh ya Rabbi, what a new world. Wace sabuwar duniya na tsinci kaina a ciki ni Dalal, ya Rabbi. Hajiya, magana kike? No, ba da kai nake ba. Ta amsa wa direban tana mai mayar da hawayen da ya taho mata, wanda ta rasa na menene. Sannu a hankali suka ƙarasa unguwar su Anty Hafsatu, ƙanwar Hajiya Naja'atu. Direba ya danna wani, masu gadi suka buɗe har direban ya ƙarasa fakin. Dalal bata san sun ƙarasa ba, tana can ta lula duniyar tunani. Hajiya, mun zo, oh sorry. Fita ta daga motar, direba ya janyo mata akwatin da suka shiga. Ye, ga Dalal, ga Dalal, sannu da zuwa Dalal. Ke farin lahu, kai mata akwatinta ɗaki. Anty Hafsatu, Dalal ta faɗa, suka rungume juna suna murna. A falo suka zauna aka cika gaban Dalal da kayan daɗi. Farin wata farin gani, farin wata sha kallo. Lallai Dalal, farin wata farin gani. Yaushe gamo daughter? Sannu da zuwa, kin ga yadda kika ƙara girma da kyau kuwa, tubarkallah. Mun iya haihuwa. Dalal ta yi dariya tana mai ɗaga ruwan robar gabanta ta sha. Ina yini Anty Hafsatu, ya gida da komai? Alhamdulillahi daughter. Duk ya su yayan kowa ƙalau ko? Alhamdulillah anty. Gaskiya na ciri tuta, yau ga Dalal a gidana. Anty, ina su Muhsin da Muhsina? Duk ƙalau suke, Muhsina na law school, Muhsin kuma da shi zan aika ya ɗauko ki ma sai aka kira waya ana neman sa a asibiti. Ya tafi ba don ya so ba, Allah sarki. Ummi na gaida ki. Ina amsawa. Sa ci abincin ki yi wanka ki huta daughter, ai ni wannan yajin aikin da likitoci suka tafi ya min daɗi tunda na samu kin zo. Dariya kawai Dalal ke yi ta zuba abincin ta ɗan ci, ba laifi. Ummi ta kira waya suna gaisawa Anty Hafsatu sai tsokanar Ummin take. Yaya sai kira kike to a bar ‘yata ta sarara haka nan. Dariya suka yi dukkaninsu, Ummi ta musu sallama, Dalal ta katse kiran tana mai jin kewar Ummi. Sun jima suna hira kafin daga bisani Anty Hafsatun ta nuna wa Dalal ɗakin da za ta sauka. Wanka ta fara yi sannan ta miƙe a gado. Hafiz. Mace ke ta zuba masa zance, gaba ɗaya ma shi bai san akan me take magana ba. Hankalinsa da tunaninsa yana ga kan budurwar da ya gani, tabbas Dalal ce. Idanuwansa, zuciyarsa, kai har da ma kanshi, har da ma ƙamshin jikinta gaba ɗaya da hancinsa ya saba tuno su koyaushe ba za su masa ƙarya ba. Tabbas waccan budurwar Dalal ce. Na ce a Wuse 2 suke, hotel ɗin namu ma haka. Haka na ce a Wuse 2 suke, hotel ɗin namu ma haka. I, ya faɗa ba tare da ya san tambayar ba, ko kuma kawai mu wuce hotel ɗin? I, to za ka sauka a gidan ne? I. Daina tambayar tasa ce ta juya tana kallon shi a bayan mota domin ita tana gaba su kuma suna baya shi da su Basma. Kai, lafiyarka kuwa? Ta tambaye shi da ƙarfi. Me kike cewa ne ma? Ahab, ashe iska nake tambaya. Yanzu duk zubar da nake kana nufin ka ce baka san ina yi ba? Afuwan ma. Na tafi daydreaming ne. Na bi daydream ɗin da gudu, na kwarfe. Hafiz, Ba za ka daina sa damuwa a zuciyarka ba? Ka manta gargaɗin da Dr. Babiyo ya yi maka ranar da muka je masa sallama? Hafiz, kai da sauran mutane ba ɗaya ba ne, ko yaya damuwa take, don Allah ka taimake ni ka daina barinta a birnin zuciyarka. To ma, yawwa. Na ce gidan ƙawar tawa da za mu unguwa ɗaya ne da hotel ɗin da babanku ya ce mu sauka idan muna so. So mu je gidan ƙawar tawa ko mu je hotel ɗin, duk inda kika ce ma. To shi kenan, sai mu kwana gidan nata, daman zuwan bazata zan mata. Fushi take da ni wai bana zuwa na kwana sai dai na je kamar ɗaukar lokaci. Shi dai murmusawa kawai yayi, mana ta jansa da surutu har suka ƙarasa gidan Wuse 2. Suna zuwa gidan aka musu rakiya ciki, masu aiki na biye da akwatunansu. Hajiya yana sama, sai da mai aiki ta shaida mata ta yi baƙi sannan ta sauko. ‘Yarta wata budurwa mai suna Nadiya na biye da ita a baya tana danna waya. Tsayawa Hajiyan ta daga bene tana mai goggoge idanunta. La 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 la. Manya-manya maganin ƙanana. Ina fatan dai ba mafarki nake ba, ƙawata, rai kan garai, ke ce kika min zuwan bazata ko kuwa idanuna ne? Anti Ziyada dai ita murmushi kawai take, suka ƙarasa sakowa aka shiga gaishe-gaishe. Idanun Nadiya na kan Hafizullah da ke danna wayarsa. A lokacin shi zooming fuskar Dalal ma yake yana ƙare mata kallo. Wannan Hafiz ne? Shi ne. Kai tubarkallah masha Allah, ga kuma su Bishira, ina ganin ku a hoto yau ga ni ga ku. Anti Ziyada ta yi dariya tana kallon su Bishira. Da ƙyar muka samu biza ɗinsu ma. Ta Basma ta fi saurin fitowa, kin san ita a Maroko na haife ta, ita kuma Bishira da ƙyar suka ba mu tata. A can Spain ɗin na haife ta kuma ba mu taɓa zuwa wata ƙasar ba. Haka dai komai nata na indijin ne, da ƙyar suka bayar kamar suna yagar fatar jikinsu. Ai dole, ke kuwa za su yi rashin mutanensu? Kai amma ƙawata fa kin faranta min yau wallahi. Nadiya, maza tashi ki tasa su Na'ima ku gyara babban falo a kai abinci. Kai Hajiya, mu fa tafiya ma za mu yi. Ku je ina? Ai idan kin ga kin bar gidan nan sai dai idan barin garin za ku yi. Tab ijan. Dariya matai suka ci gaba da hira ta yaushe gamo. Hafizullah na gefe kamar ya rusa kuka, sam baya son hayaniya kuma baya son zama a cikin baƙin fuska. Abinci aka kai musu, aka ɗebi akwatunan aka saka kowanne a ɗakin da za su zauna. Ma da su Basma wani ɗaki da ke cikin falon, sai na Hafiz daga can gefen korido. Da ƙyar Hafiz ya iya cin abincin gabansa, gaba ɗaya budurwar nan ta zuba masa idanu tamkar za ta haɗiye shi. Har sai da ya ƙware yana hawaye. Hafiz, ya school? Ko ka gama? I, ya faɗa a hankali yana goge bakinsa da tissue. Ya kammala, doctor ne na ilimi fa. Ma ta faɗa proudly. Masha Allah, Nadiya ma ta gama digiri ɗinta. Sabis take a ofis ɗin babansu. Masha Allah, Allah sanya alkhairi. Ya wajen su Firdausi? Ita tana Lagos ai, Halima kuma tana aure a Kaduna. Allah sarki, ‘yan mata, kun iya Hausa kuwa? Hajjin ta faɗa tana yi wa su Bishira murmushi. Tab, Hausa kai, to ai a gida ma Hausa kowa ke musu har suka iya sosai, a school ne dai da yanayin ƙawayensu. Can ne suke yaren ƙasar duk da dai sun iya kowanne. Lalle sun ji daɗi, ina son na ji na iya yaruka sosai. Ana kiran sallah dukkaninsu suka tashi kowa ya shiga yau alwala. Hafizullah ma yayi yana mai kallon ma da ke ƙoƙarin tada sallah ma masallaci. Son, ina zan sani tunda tare muka zo. Hajiya, akwai masallaci a kusa? Kuma shi ne yake tambayar ki? Kai Hafiz, har yanzu dai halinka yana nan. Kana fita za ka ga masallaci yana kallon gidan nan. Ai mai hali baya fasawa, sai ƙaruwa ma da nasu ke yi. Ai kam dai nutsuwarsa ta yi, sam ba hayaniya irin na wasu samarin. Gaskiya Hafiz kam baya da halin da za a ƙi shi sai na rashin sakewa da mutane. Ya fi ai ƙawata, irinsu ba a gulma da su, haka ne kam. Sallah suka tayar suna yi, Hafiz kuma ya fita ƙofar gida yana yi a can. Bayan sun idar Hajiyan ke gaya wa Hajiya Ziyada yadda kayansu na kwantena ya kasance. An samu riba sosai wallahi, Allah ya ƙara dafa mana ya sanya albarka. Masha Allah, to amin ya rabbi. Bari na kira Hafsatu na ce kin zo. Dan dama na gaya mata na ce sai a yi maganar yadda za a saro wasu ta video call kawai. Masha Allah.
Nan Hajiya ta kira Anta Hafsatu tana mai shaida mata Ziyadatin ta zo ƙasar ma tana gidanta. Ta ce ga ta nan zuwa. Suka ci gaba da hirarsu. Hafiz na waje ya ƙi dawowa ciki. Ya zauna a kan wata kujera a bakin gate. Kunnuwansa saƙale da earpiece yana jin karatu. Dalal. Dota, kin fara bacci ne? Anta Hafsatu ta buɗe ƙofar ɗakin Dalal tana tambayar ta. Dalal da ke kwance tana danna waya ta ɗaga kai tana duban Anta Hafsa. A'a anti, ido na biyu. Okay, fita zan yi ne. Wata abokiyar kasuwancinmu ce ta zo, suna gidan ƙawarmu. Za mu je za a yi maganar riba da kuma kayan da za a sake sarowa. A, ƙanwar mijin su Ummi ce ma. To anti, bara na taso. Miƙewa ta ta shiga banɗaki ta watsa ruwa, wata riga mara nauyi mai hannu ƙarami ta saka. Ta yafe kanta da mayafi kalar rigar bayan ta taje kanta yawurtacce irin na Lebanese wood. Fita falon ta yi, Anta Hafsatu ma ta shirya cikin doguwar rigar atamfa da mayafi. Kamar su ɗaya da Ummi. Cikin haka Muhsin ya dawo daga asibiti. A'a, Fabrito, na'am. Dakta cousin, ya kake? Lafiya ƙalau dakta. Umma, ai da kin kira ni kin ce ta iso da na dawo. Anta Hafsatu ta yi dariya tana gyara zaman mayafin jikinta, ai ban sani ba ko kana bakin aiki ne. Ta ɗan jima da zuwa, yanzu ma fita za mu yi. Ina za ku je kuma daga dawowata? Gidan su Nadiya ƙawarmu da muke joint business ɗin nan ce ta zo. Ok, bara na canza kaya sai mu je. Ka ci abinci ne? Na ci Umma. An kawo wa Dr. Bolaji daga gida shi ne ya sa muka ci tare. To yi sauri ka shirya mu je. Ita dai Dalal tana zaune, Anta Hafsatu na janta da hira har Muhsin ya fito. Ya shirya cikin ƙananan kaya, ba kaɗan ya yi kyau ba. Mu je ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.